وعلى كل ضامر.
الحمد لله الذي جعل الحج إلى البيت الحرام من أعظم الفرائض في الإسلام، وجعله كفارة للخطايا والآثام، وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام. نحمده حمدا يستدعي مزيد الإنعام، ويرقى بقائله إلى أسنى المقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تقود إلى دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الشرائع والأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kara haɗa mu a cikin wannan darussa masu bayani akan falalan aikata ayyuka na alkhairi a cikin goman farko na watan 12, watan Zulhijja, wanda muke roƙon Allah ya mana dacewa kuma ya sada mu da ladaddakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma bayinsa na gari. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun fara bayani akan falala na wa'annan kwanuka da kuma ayyukan da aka fi so bawa ya yawaita aikata su a cikin wannan kwanuka. Da bayani ya kai mu ƙarshe lokacin da muka fara bayani akan falalan aikata aikin hajji a cikin wa'annan lokuta, shine watan Zulhijja. To hakikata aikin hajji a cikin wannan lokaci ko wannan watan abu ne mai daraja, abu ne mai falala, saboda aikin hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Aikin hajji yana daga cikin ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wanda bayan shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzo ne na Allah, bayan sai da sallah da kuma azumi da bayar da zakka da kuma aikata aikin hajji ga wanda ya samu ikon aikata hajjin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni, ya ce mana: walillahi ala nas hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Allah ya farlanta ga mutane su ziyarci ko su kai hajji, su je su yi hajji da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana. Amma Allah ya ce mana ga wanda ya samu ikon yin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen aya yake ce mana duk wanda ya zama to ya bijire ma umarnin Allah bayan yana da iko, yana da kuma wani bai da wani abin da kuma ya hana shi na uzuri, ga iko, kuma Allah ya ce mana ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala bi ma'ana ghaniyun 'anil alamin. Allah ba mabukaci ne dangane da bayi ba, ba wani abin da Allah ke buƙata gare mu. Mu ne masu bukatan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake da su, gafararsa, rahamarsa, tausayinsa da kuma sanya mu cikin aljanna, kuma muna jin tsoron azabarsa da kuma wutan da yake da shi a ranar tashi kiyama. Saboda haka hajji, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni, ya ce akan cewa ya wajabta hajji akan mu, akan cewa mun san kuma hajji an wajabta shi tun lokacin milla ce na Annabi Ibrahim. Wa idh yarfa Ibrahim alqawa'id wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. A lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suke cikin gina ɗakin Ka'aba, aiki ne suke na Allah, kuma Allah ya umarce su su yi wannan aiki, amma duk da haka suna wai rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana ayyukan da muke. Mutum ne yana bauta ma Allah ta yadda Allah ya umarce shi, amma shi abin da yake tunani, abin da ke damunsa cikin hankali da kwakwalwarsa shine kawai Allah ka karɓa mana aikin nan. Ba wai mu masu ibada da mun yi shike mun buga gaba muna dibi ta ai an gama karɓa.
Kaji suna karɓa, annabi ne na Allah da shi da ɗansa, kuma Allah ya umarce su gina wannan ɗaki wanda zai zama to alƙibla duk duniyar musulmai, ɗakin da kuma za a ziyarce shi, a zo a yi hajji a wajen, a yi umara. Kuma duk da haka suna roƙo Allah subhanahu wataala, rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aikin da kake, ka sa mu yi shi dan kai, ya Allah ka sa mana ikhlasi. Bayan sun gama gina, Allah subhanahu wataala ya ce wa azzin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijalan. Allah subhanahu wataala ya mai umarni akan cewa yayi sanarwa, yayi yekuwa daga dangane da mutane su zo su yi hajji, an wajabta hajji. To tun wannan lokaci da Annabi Ibrahim ya yi kira akan cewa a ziyarci ɗakin Allah, a zo a nufi ɗakin Allah da hajji da umara, to ya zamanto wajibi akan dukkan kowa sai wanda ya zamanto bai da hali. Kuma duk wani kowa, duk wani musulmi a wannan lokaci ya zama wajibi akan shi. Kuma kowane musulmi an kira shi daga wannan lokaci. Zancen Bahaushe ya ce maka ai kira ne, ai aikata aikin hajji ai kira ne, ai mu ba kira mu ba. Amma za ka samu cewa ya tai China, ya tai London, ya tai Amurka, ya tai Birtaniya, ya tai ina ne, amma duk wannan wuraren ba a kira shi ba. Amma idan ka ce mishi aikin hajji sai ce ai hajji kira ne, har yanzu ba a kira mu ba. To tun wannan lokaci, lokacin Annabi Ibrahim, Allah ya kira bayinsa. Kowa an kira shi zai ziyarci ɗakin Allah. Dan can ka ce ba a kira ka, an daɗe da kiran ka malam tun kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun lokacin Annabi Ibrahim Allah ya kira mutane akan su ziyarci ɗakin Allah. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gana mu cikin wani hadisi kace ya ayyuhal ladhina ya ayyuhan nas inna Allah farada alaikumul Hajj fahujju. Ya ku taron mutane, ya ku musulmai, Allah subhanahu ta'ala ya fallanta muku aikin hajji, saboda haka ku yi aiki, ku ziyarci ɗakin Allah da nufin yin hajji ko umara, da nufin yin aikin hajji. Saboda haka yana daga cikin falalan aikin hajji shine Allah subhanahu ta'ala da kanshi ya kira bayin su shi aikata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kira bayin, ya kira sahabban shi da kuma al'umman shi akan cewa su ziyarci ɗakin Allah da nufin yin aikin hajji, saboda Allah subhanahu ta'ala ya farlanta hajji a kansu. Wani sahabi da ake kira Amr ibn al-As, bayan ya musulunta sai zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan musulunta, ya ce manzo Allah ya bashi hannun shi yayi mai mubaya'a. Da ya miƙar da hannunsa sai manzo Allah ya miƙa hannunsa sai kuma ya ƙara jaye hannun shi. Manzo Allah ya ce lahiya Amru, Amru me ya faru ne? Ka ce ni miƙo da hannuna kai mana mubaya kuma ka jaye hannu. Yace ƙwarai kuwa manzo Allah, ina so na sharlanta ne, na sa sharadi. Manzo Allah ya ce wani irin sharadi, wani irin sharadi kake so ka sa? Sharadin da kake so. Sai ce ya manzo Allah, ina so Allah ya gafarta mini abubuwan da na yi can baya kafin na musulunta, irin abubuwan da na yi ko na cutarwa ma musulmai ko wasu abubuwa ko wasu ɗabi'una da na yi aikata da ba su kamata ba, ina so manzo Allah na sharɗanta akan cewa, na sharɗanta akan cewa Allah ya gafarta mana wannan zunubai. Yace haba Amuru, ka miƙo hannunka, baka san cewa musulunci, amma alimta annal islam yahdimu ma qabla, shin baka san cewa musulunci yana rushe abin da ke kafin shi ba? Idan ka musulunta duk wani ayyukan da kai a can baya Allah zai gafarta maka. Sannan kuma baka san cewa kuma hijira yana gafarta, yana rusa dukkan wani zunuban da kai kafin yin hijira. Sannan kuma mahallin shahid abin da muke nufi a nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake baka san kuma hajji tana rushe dukkan abin da ka aikata kafin hajji. Bi ma'ana da zaka zo ka yi hajji karɓaɓɓiya, to dukkan wani zunuban da ka yi kafin haka Allah subhanahu wataala zai gafarta maka su. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin hadisi ya ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu. Duk wanda ya yi hajji bai yi wasu ayyuka na batsa ba ko wasu saban Allah da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai dawo kamar ranar da ake haife shi, mana bai da zunubi ko ɗaya. Duk wani zunubin da ya zama da shi da duk an shafe mishi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-hajj al-mabrur laysa lahu al-jaza illa al-janna. Hajji karbabbiya ba wani sakamakon da za a baka ban ka gama hajji wanda aka karɓa, kawai aljanna ne kawai sakamakon ka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Bayan ya nuna mana cewa lalle aikata aikin hajji yana rusar da dukkan wani zunubin da bawa ya aikata kafin aikata aikin hajji. Bi ma'ana wannan yana nuna mana lalle aikin hajji yana da falala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi ya yi mana umarni akan cewa mu hajji, walillahi ala nas hajjul bait. Daga cikin falalan ayyukan hajji, a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wani irin ayyuka ne suka fi kowane irin ayyuka falala, suka fi kowane irin ayyuka daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu yin imani da Allah da manzonsa. Sahabbai suka ce to manzo Allah bancin haka, bayan haka miye kuma? Sai ya ce musu jihadi fi sabilillah. Bayan haka suka ce mi kuma? Sai ya ce musu alhajjul mabrur, hajji karɓaɓɓiya. Saboda haka wannan duka yana nuna mana lalle hajji abu ne mai falala, yana da falala masu yawa, wanda bawa idan ya samu hali yana da iko, bai kamata a ce mun yi jinkiri wurin aikata aikin hajji ba. Bayan Allah ya baka iko, kana da daraja, ka samu wannan darajar da Allah subhanahu wataala ya baka na cewa kai ka ma samu kuɗin da zaka zo ka yi hajji, ka samu hali da lafiyar da zaka zo ka yi hajji, amma duk da haka ka tsaya kana zaune ko da yaushe kana ce ba a kira ka ba, to ba wata irin hasara da ya kai wannan. Saboda haka aikin hajji falalansu suna da yawa, ba za mu iya mu kilga falalan aikin hajji gabaki ɗaya cikin wannan darasi ba, amma mun yi bayani kaɗan daga cikin wa'annan falala wa'anda ke kwaɗaitar da la'alla zai kwaɗaitar da wanda yake da hali, wanda kuma Allah ya bashi ikon yin aikin hajji, ya ji tsoron Allah ya zo ya yi hajji don ya sabke wannan nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Inda ka samu wannan aikin, ka samu wannan halaye, bi ma'ana ka samu wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma na cewa idan kana da iko, idan kuma kana da lafiyan jiki da sauransu, to ka san cewa dole hajji ya wajaba kanka malam, hajji ya wajaba kanka. Saboda sharuɗan hajji na farko dai ka cika su, shine musulunci. Sharuɗan hajji na farko shine mutum ya zama to musulmi. Saboda Allah subhanahu wataala dama waɗanda ba musulmai ba, Allah subhanahu wataala ya hana ma su zo su zamanto su ziyarci wannan ɗaki, domin Allah subhanahu wataala yake gaya mana innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim haza. Mushrikai da kahurai najasa ne dangane da cewa su shiga garin Makka. Su shiga garin Makka wannan najasa ce ga wannan garin ma. Saboda haka daga yau ba za su ƙara shiga wannan gari da manufar za su yi ayyuka na hajji wanda suka saba na can lokacin jahiliya. Lokacin jahiliya za ga wasu larabawa suna yin hajjin hajji, amma ba ta yadda Allah subhanahu wataala ya umarce su ba, akan addini na Annabi Ibrahim da ya gabata ba. Bal wasu za ka same su a yohi ma suke aikin hajji, suna tsawafi. Dan shi a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani dan sako yake ka gaya musu mushrikan Makka, to daga yau bayan wannan shekara daga yau ba wanda zai zo kuma ya yi hajji wanda ba musulmi, sannan kuma ba za a ƙara tsawafi a ɗakin Allah ba a yohi. Saboda haka sharaɗi na farko na cewa mutum ya san cewa an wajabta mishi aikin hajji shine ya zamanto musulmi. Mutum ya zamanto musulmi da shi. Bayan ka zamanto musulmi, sharaɗi na biyu ya zamanto musulmi ne mai hankali kuma musulmi ne kuma wanda ya balaga. Musulmi mai hankali ko musulmi ne wanda ya balaga. Saboda haka za mu gane cewa kenan idan ka zamanto musulmi ka balaga sai dai ba hankali, kenan aiki bai waje ba kanka ba. Ya kamata ka zamanto ka zama musulmi, kana da hankali kuma ka zamanto ka balaga. Wannan sharuɗa guda uku da wasu guda biyu za mu faɗe su. Dalilin wannan sharuɗa guda biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana rufi alqalam an thalath, an an-na'im hatta yastayqiz, wa an al-majnun hatta ya'qil, wa an as-saghir hatta yashib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cewa alƙalami an ɗage alƙalami ga wasu mutane guda uku.
Sai lokacin da za su dawo a cikin hayyacinsu. Mutum na farko shine wanda ke cikin barci, yake cikin kwana, ba abin da za a rubuta maka. Lokacin da kake cikin kwana ko kina kwana, duk abin da ka aikata a wannan lokaci ba za a rubuta masa. Saboda Allah subhanahu wataala akan cewa ya sanya mala'iku tare da kai wanda duk abin da ka furta, duk abin da ka aikata suna aikata shi. Da Allah ya ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba za ka taba furta wani abu ba, wani aiki ba za ka taba aikata shi face akwai masu rubuta wannan ayyukan da kake yi. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin hadisi, to banda mai kwana, banda mai barci. Mai barci idan yana kwana to ba za a rubuta mashi komai har sai ya tashi. Daga cikinsu kuma akwai mahaukaci wanda bai da hankali. Mahaukaci wanda bai da hankali shi kuma sai ya yi hankali, sai hankalin shi ya dawo. Bayan haka duk wani abin da zai aikata za a rubuta mishi. Sannan kuma yaro ƙarami shi ma ba za a rubuta mishi komai ba har sai ya balaga. Yaro ƙarami ba za a rubuta mishi komai har sai ya balaga. Balaga kuma dole zama to an samu alamun balaga a wurin yaron ƙarami. Alamun balaga wanda malama suke bayani akan su sanannu ne, kamar yadda malam mai littafi Ibn Ashir yake ce cikin Murshid al-Mu'id: wa kullu taklifin bi shart al-aqli ma al-bulughi bidamin aw hamli aw bi baniyin aw bi inbati sha'r aw bi thamani ashratin hawlan zahar. Mahallin shahid yake nuna mana cewa dukkan wani taklif a ce an sanya ka ka zamanto mukallafi wanda daga yau ba abin da za a aikata sai ya zamanto an tambaye ka da shi, to zamanto akwai hankali akan mutum. Sannan kuma balaga ma albulugi, ya zamanto mutum ya balaga. To balagan ne ya gaya mana alamomin balaga. Alamun balaga bidamin, ko ya zamanto mace ce ta fara ganin jinin al'ada, au hamlin, ko mace ce ta ɗau juna biyu, ko mai karamcinta, in dai ta fara ganin jinin al'ada ko ta ga juna biyu, ko tana ɗauke ko ta ɗauki juna biyu, to wannan za a ce ta balaga, ko ai shekara nawa ce. Yace au bi maniyyin au bi inbati sha'r, ko ya zamanto mutum ya fara mafarki. In dai ka fara mahalki ko kika fara mahalki, to daga wannan lokacin ki san cewa ha zancen mani ya fara sabko maka ko ya fara, shikenan ka zamanto baligi daga wannan lokacin. Au bi inbati sha'r, ko ya zamanto lokacin da gashi zai fito mutum a mara ko a hamata. Aw bi thamani ashratin hawlan zahar, shine shi malam Ibn Ashir yake cewa ko shekara 18. Akan cewa yanzu dai zaka samu mafi yawancin matasan yanzu ko yaran yanzu a shekara 12, 13 sai gani yaro ɗaya daga cikin wannan alamomi ya gansu. Saboda haka ba dole sai mutum ya zama 18 za a ce ya balaga, bal da ya ga ɗaya daga cikin wannan alamomin to ya zama to daga wannan lokacin mai musulmi ne, mai hankali ne, kuma ya ga wannan ɗaya daga cikin wannan alamomi da sauran sharuɗan da za mu faɗi, yana da iko, to ya zama to san cewa haji ya wajaba a kan shi, sai dai idan bai da hali. Amma in ya haɗa wannan abubuwan, ga hali, shekaran shi ya fara ga wannan alamomin ɗaya daga cikinsu, kuma mai hankali yana da hali, haji ya wajaba kan shi, ba abin da zai hana ya wajaba kan shi. Ya zama to kuma mai hankali kamar yadda muka faɗa. Saboda haka mahaukaci shi ba za a ɗora mai komai ba, amma mahaukaci ya zamanto mahaukacin da ya zamanto mahaukaci na gaske, ba muna hauka ba ƙwarai kwa. Saboda akwai wani kawai zai ɗora mu kanshi hauka. Akwai wani yake ba mu labari, wai shi wani mahaukaci a unguwa, duk ɗan da ya haɗu da shi sai ya ta ba yaran unguwa kashi, duk wanda ya haɗu da shi sai ya ta rabka mai kashi. Ashe mutum nan tana yi wa irin ɓarayi nan ne, tana yi wa kuma irin masu zuwa suna leƙon asirin unguwa da ko wani mai hali ko wasu gida a cikin unguwanni. Wata ran kawai sai yadda ke wani yaro, wanda yaron nan uban shi kowa sani, gawa ma idan ta daki ɗan shi sai ya yi faɗa da gawan. Tunda cikin wasu unguwanni ana samun irin wannan mutanen, za ka samu shi bai da ragowa ko kaɗan. Gawa ma idan ya kama ya yi faɗa da gawa sai ya yi, shi bai damu ba. To ran nan wannan haukan sai ya je tafi ɗan shi, ashe ba mahaukaci ba ne. Wannan sai ɗau bulala ya ɗauko yana ta rabka mai kashi, yana ta zane shi. Wai shi ne shi, wai shi mai ke mahaukaci wanda ake dibi mahaukaci ne a unguwa. Wai ka cewa wai kana zuwa kana buguna.
Kana zuwa kana yi tarabka, kana yi ta bugona, kai kaɗai za ka zo ka buge ni. Dukkan unguwan ga sun san ni mahaukaci ne, amma kai sai ka zo ka ce ka buge ni. Duk kowa ina bugun ɗan shi bai rama, amma kai sai ka zo ka buge ni. Kenan ba mahaukaci ba ne. Yanzu da ya sha duka yake zance wai kowa ya san shi mahaukaci ne. Saboda haka mahaukacin da ya zamanto baya da hankalin shi, musamman ba irin masu zowa, Allah dai ya kare mu da mu da ku baki ɗaya. Wallahi yanzu zamanin ga da muke ciki yanzu akwai irin wa'anda mutanen nan sun yaɗu a cikin unguwanni da wasu garuruwa. Wallahi za ga mutum ya zo a cikin unguwa, ba a san shi yau ba a san shi gobe ba, kawai wani mahaukaci ya duro muku cikin unguwa. Ashe sauran nan baka sani ba barayi ne wallahi. Sai ya zo, ashe haukan da yake cikin unguwa na bincike ne, na lekon asiri ne. Yaushe Alhaji ke zuwa a cikin gida, wani lokaci yake hita, wani lokaci yake shigowa, wani lokaci ne ba kowa a gida, wani lokaci ne ai unguwa suke kaza. Bayan ya gama ɗauka dukkan wasu bayanai, sai ka ji a ce bayan kwana biyu uku ai an zo an yi fashi a gida, ai an yi mu wani sata. Daga wannan lokaci mahaukacin nan kun ba ku ƙara ganin shi. Saboda haka ya kamata mu kiyaye unguwanninmu da gidajenmu da saura. Ba mu ce duk inda aka mahaukaci a bi shi da duka a ita sauransu, la, ya kamata mu yi bincike. Sabon huska ya zo mana cikin unguwa wanda ke mai da kanshi kamar mahaukaci, ba mu fahimce shi ba. Ya kamata mu bincika mu gane lalle mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba ne. Mu bincika mu gane waye shi, daga ina ya hito, don mu kare unguwanninmu, mu kare iyalanmu, don kar su je su za su yi mana abun taɓargaza da za su cutar da mu ko su cutar da unguwa. Saboda haka Allah dai ya kiyaye mu. Saboda haka daga cikin sharuɗan da muka yi bayani akwai musulunci. Bayan musulunci mutum ya zamanto kuma mai hankali, ba mahaukaci ba, sannan kuma ya zamanto balagagge. Mutum ya zamanto kuma balagagge, bi ma'ana ya balaga, wanda muka yi bayani alamun balaga. Sannan abu na biyar bayan musulunci da hankali da balaga, abu na huɗu shine iko. Mutum ya zamanto yana da iko, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi ala nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Allah ya farlanta zuwa hajji ga mutane ga wanda ya zamanto yana da ikon zuwa. Saboda haka daga nan za mu gane cewa hajji ba wajibi ne akan kowa, dole sai ka zamanto ka cika wa'annan sharuɗa. Bayan ka zamanto musulmi mai hankali baligi, ka zamanto kana da iko, bi ma'ana kana da halin zuwa hajji. Ba wai ya zamanto ba kana da iko, ga ka musulmi, ga ka mai hankali, sai dai baka balaga, hajji bata waje ba kanka ba. Kai ɗaya daga cikin wa'annan sharuɗa in dai ba guda, hajji bata waje ba kanka ba. Da dalilin da muka haɗi, mahaukaci duk abin da ba za a rubuta mai ba har sai ya hankali, yaro kuma duk abin da ba za a rubuta mai har sai ya balaga. Musulunci kuma ɗaya daga cikin sharuɗa, mayya mayyan sharuɗa, domin yake innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu almasjida ba'da amin hada. Mushrikai najasa, ba za su ƙara zo su kusanci wannan ɗaki. Saboda haka da musulmi ake magana. Musulmin kuma bayan wa'annan sharuɗa ya zamanto yana da iko. Cikin hadisin ma da ya zo akan bayanin rukunan musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa hajjil bait man istata'a ilaihi sabila. Da ziyartar ɗakin Allah da yin hajji ga wanda ya zamanto yana da ikon zowa yin hajji. Saboda haka maluma suka ce wannan ikon da ya zamanto musulmi ya kamata ya zamanto yana da shi, ya zamanto hali na dukiya da kuma hali na jikin shi. Saboda haka komi dukiyanka da lafiyanka da komi dukiyanka da musuluncinka da hankalinka da kuma kuɗinka, amma idan ya zamanto ba lahiya, babu ikon zuwa hajji. Saboda haka Malam Ibn Uthaymin yake cewa abin da ake nihi da istita'a, bi ma'ana wanda yake da halin zuwa aikin hajji, ya zamanto bayan ka cika wannan sharuɗa, ya zamanto halin da kake da shi, kuɗin da kake da shi, ya zamanto kana da wanda zaka ci a can aikin hajji sai ka ƙare. Kafin haka kana da kuma kuɗin da zaka bar ko abincin da zaka bar ma iyalanka a can gida. Abincin da zaka bar ma iyalanka a can gida. Bi ma'ana ya zamanto ka na da garantin sai ka tai ka dawo, iyalanka alhamdulillah ba su cikin wani matsala na abinci ko na yunwa. To wannan lokaci za a ce kun bayan kana da kuɗi za a ci hajji ya waje ba kanka. Amma ka tashi ka tai hajji malam, Ɗan kuɗin hajjin ne kawai a gare ka da ka biya kamfanin zuwa hajji, daga shi baka da ko sisi malam, ka kama hanya ka hau jirgi ka zo Makka. Tana yi wa aikin hajji na akalla shi tana sai an yi wajen kusan wata ɗaya. Idan kuka yi sauri ne za ku yi wajen sati 2 ko 3. Ka zo garin Makka, kai ga ka baka da kodala, illanka na can ka bari can gida ba su da komai, su ma suna can cikin yunwa ko da yaushe. Bayan Allah har barace barace da ɗauke ɗauke ma Allah kiyaye, wasu za su shiga ciki, wasu yara kai wasu alhazan ma zai zo za ga bai da ko titiriti, kuɗin hajjin ne kawai ya bai ya zo garin Makka. Za ka same shi cewa ya shiga cikin wasu irin munanan halaye. Swata shine duk lokacin da ya wani ashe wasu kaya, to shikenan ya ɗauki sai ya Allah ga ya gafarta mana. Allah zai gafarta maka a garin Makkan da Allah subhanahu ta'ala ya hana ma tsintuwa, da za ka ga makudan kuɗi aje, ko da baka da ko titiriti cikin aljihunka ko baka da sisi, to bai halitta ka ɗauki wannan kuɗin ba, bai halitta ka yi tsintuwa a garin Makka ba, bai halitta ka ɗauka kawai ka yi gaba. Sai dai idan za ka ɗauka ka je ka ba kwamiti, akwai kwamiti masu kula da kayan da aka yadda, kayayyakin da aka yadda, to sai dai za ka ɗauki wannan kayan ko wannan kuɗin ka je ka kai wannan kwamiti. Amma ka ce kai za ka ɗauki wannan kuɗi ka sa aljihu ka kashe, Allah ya bani, to ba dai a garin Makka ba. Saboda haka dole ya zama to mutum yana da istita'a, yana da iko, yana da halin dukiya kuma da halin abin da zai bar mu iyalan shi har sai ya dawo. To a wannan lokacin za mu ce to lalle hajji ya zama to ya wajaba a kanka. Sharadi na biyar wanda wasu maluma suka ƙara shine ya zamanto idan mace ce za ta je ta yi hajji, ya zamanto tana tare da maharaminta. Mana tana tare da maharaminta, mijinta, ɗanta, ƙananta. Maharami kuma ya zamanto mai hankali ne, ya zamanto baligi ne kuma mai hankali. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cikin hadisi yake ce la tusafiru al-mar'a illa ma'a dhi mahrim wa la yadkhulu alaiha rajulun illa wa ma'aha mahram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabban shi cewa mace bai halitta ta yi tafiya na balaguro, tafiya mai nisa, face tana tare da maharaminta. Sannan kuma bai halitta namiji ya shiga wurin mace cikin gida ko cikin wani ina ne dai ya shiga da shi da mace wadda ba maharamin shi face sai akwai maharami tare da ita. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka, sai wani sahabi ya ce ya manzon Allah, na ji bayanin da kai, amma ni akwai wani runduna, wata rundunan da take so ta hita a je yaki, ni ina son na bi wannan rundunan na je yaki, iyali na kuma tana son ta je ta yi hajji, ni kuma yana son na je na yaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ka bar zancen zuwa yaƙin nan, ukhruj ma'aha, ka hita tare da iyalinka, ka hita tare da iyalinka. Zancen ka ce ka je yaki, ka je jihadi ko ka je wani abu, ga iyalinka can ka bari ba kowa tare da ita, wannan bai halitta ba. Manzo Allah ya ce ka bar zancen aikin zuwa wannan yaƙin nan, ka je ka bi iyalinka ka zama maharaminta. Saboda haka wannan na nuna mana cewa lalle mace idan za ta je aikin hajji zamanto tana da maharami a shar'ance, ba al'adance ba. Shari'a ba ta da mace ta yi tafiya ba tare da maharaminta ba. Saboda haka wasu malama suka ce ai idan an samu wasu mata guda biyar amintattu ko uku amintattu, ya halitta su su hita tare, su wani ya zamanto maharamin junansu, zamanto su ne maharaman junansu. To shi ne wasu suka ce ai idan haka ne ba zai taɓa yiwa ba a ce su su zama maharami, maimakon a ce guda ta hita ba maharami, yanzu kun hidda mata guda biyar ko wace ta hita ba maharami. Saboda haka idan Allah ya sware da wa'annan sharuɗa guda biyar a taƙaice su ne sharuɗa da wanda idan ya cika su ya hajji ya waje ba akan shi. Mutum ya zamanto musulmi mai hankali kuma baligi kuma wanda yake da iko. Sharaɗi na biyar shine mace zamanto akwai maharami tare da ita. Wanda da wannan abubuwan da muka faɗa ne insha Allah Allah ya sware da za mu dakata, tunda ana nuna mana lokaci yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka Allah ya gafarta mu da mu da ku baki ɗaya. Allah ya sake haɗa mu cikin darussa na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.